Ka rubuta wannan ayoyi guda biyu a farar takarda, ka riƙe ma tare da kai, ka ga yadda Allah zai kwaranyo ma alkhairai da arziki, yadda za ka rinƙa samun arziki ta inda baka zata ba, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Qad daqat hilati adrikni ya Rasulallah. Salatan taftahu lana abwaab ar-rida wat taysir wa taghliqu anna abwaab ash-sharr wat ta'sir wa takunu lana biha waliyan wa nasira. Anta waliyuna maulana fa ni'mal maula wa ni'man nasir. Ya yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Fa'idar mu a yau ita ce, duk wanda yake son arzikin shi ya rinka yawaita, ya zama ma'ana dai kawai duk wanda ya rubuta wayannan ayoyi guda biyu ya sa a ma'ajin shi ko kuma ya sa a aljihun shi, ya zama kullum yana tare da shi, insha Allahu inda yake ajiye kuɗin nan buƙatu ba za su sa a cire kuɗin nan ba gaba ɗaya, sai dai wannan inda yake ajiye kuɗi sai dai kuɗin su ta ƙaruwa, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan buƙata baya buƙatan sai kayi wuridi, sai kayi wannan, kawai mutum ya kyautata niyya, sannan kuma ya sami ikhlasi akan abin da zai yi, sannan ya samu farar takarda ya zama wanda babu zane a jikinta, ma'ana plain sheet, sai rubuta wayannan ayoyi guda biyu. Wannan ayoyi, aya na 55 da 56 a suratul Ra'ad,